سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Alhamis, daren 2 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 31 ga watan Julai, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2022. Wannan wani lokaci ne da za mu tunatar da 'yan uwa musulmi game da wasu kwanaki masu falala a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu ko shakka wannan wata na Dhulhijja ni'ima ce mai yawa cikin ni'imomin da Allah maɗaukin sarki yayi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kasancewar waɗannan kwanakin guda 10 da ke cikin wannan watan kwanaki ne masu falala ƙwarin gaske, wanda an ka samu ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ke bayani kan falalar wannan watan. Bisa ga wannan, bai kamata musulmi ya kasance cikin rafkananni ba a cikin wannan watan. Wannan watan kwanakin 10 da ke gare mu ko 9 nan da suka rage muna, babu ko shakka ya kamata mu zage dantse wurin bautawa Allah Maɗaukakin sarki, mu zage dantse wurin karatun Alƙur'ani, wurin yin nafilfili, wurin yin zikira ga Allah maɗaukin sarki, ga salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan watan saboda girman shi, saboda girman waɗannan kwanakin guda 10 da ke cikin shi, an ka samu malaman sunna salafun salih rahimahumullahu ta'ala sun ka rubuta littattafai masu kima, masu daraja akan bayanin falalar wannan kwanukan 10 da ke cikin wannan watan na Zulhijja. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon dacewa da aikata alkhairi a cikin wannan watan. Ya Allah, ka samu na cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta daga cikin wannan watan, ya zauna da ƙasar mu lafiya. Daga cikin malaman da sun kai rubuce-rubuce akwai al-Imam Ibn Abi Dunya rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 281 bayan hijirar Annabi Muhammad. Yana littafin da ake ce Fada'il Ashr Dhul-Hijja. Haka ma malami na biyu al-Imam Ahmad ibn Ayyub at-Tabarani rahimahullahu ta'ala, al-Imam at-Tabarani mai Mu'jamul Kabir da al-Mu'jamul Awsat, haka ma da littafan sunna masu yawa, mai rasuwa shekara ta 360 bayan hijirar Annabi Muhammad. Yana da littafin da ake ce ma Fada'il Ashr Dhul-Hijja. Haka ma malami na uku al-Imam Ibrahim bin Ali Al-Gazani rahimahullahu ta'ala. Wannan babu ko shakka malami ne sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yana da littafin da ake ce ma Imla'u Fi fadli ashar dhul-hijja. Malami na huɗu shine malamin da ake ce ma Abdul Gani bin Abdul Wahid Al-Jama'ili Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, mai littafin Umdatul Ahkam, littafi da ke bayanin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamin ya rasu shekara ta 600 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da littafin da ake ce ma Fadl Ashr Dhul-Hijja. Malami na biyar shine Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi, mai littafin Al-Mughni, littafi na fiqh, littafi da ke bayanin fiqh a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamin ya rasu shekara ta 620 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da littafin da ake cima Fadl Ashr Dhul-Hijja. Sa'an nan daga cikin su, cikin malaman sunna da ke wannan zamani, tulabatu sunna, ahlus sunnati wal jama'a ala manhaj salafina salih rahimahumullahu ta'ala, malamin da ake ce ma Fadilatu Sheikh Muhammad bin Ibrahim bin Sa'id As-Sabr hafizahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Al-Ayyamul Fadila Ashr Dhul-Hijja. Cikin wannan littafin za mu dibi bayanan malaman sunna kan wannan watan da ayyukan alkhairi da ya kamata mu dinga aikatawa cikin wannan watan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin rayuwarmu, a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon dacewa da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan littafin Al-Ayyamul Fadila Ashr Dhul-Hijja, cikin shi za mu diba insha Allah ta'ala. Mala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, taqdimu samahati Sheikh Ibn Jibrin. Wannan acknowledgement ne daga wani malami cikin malaman sunna, a Sheikh Jibrin, mai littattafan sunna masu yawa, yana raye a cikin Riyadh, a cikin Makkatul Mukarrama. Wato yayi bayani akan cewa wannan littafi, wannan risalar ya karama takaitacca, tana da kima a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa: Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya tsira da aminci bisa ga mafi ɗaukakan manzannin Allah ga baki ɗaya, shine annabin mu Muhammad, da alayensa da sahabbansa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Wa ba'd, ya ce bayan wannan, faqad qara'tu hadhihi as-safahat allati katabaha akhuna Sheikh Muhammad bin Ibrahim As-Sabr. Babu ko shakka na karanta wa'annan 'yan fejijjukan, waɗannan rubutun da ɗan uwanmu a Sheikh Muhammad bin Ibrahim As-Sabr ya rubuta fi fadl ashr dhul-hijja, a cikin falalar wa'annan kwanukan 10 na Dhul-Hijja, wal amal fiha, da aiki a cikin su. فوجدته وفقه الله تعالى قد أجاد وأفاد واستوفى ما يتعلق بفضل العشر وما يندب فيها من الأعمال الصالحات. Yake cewa babu ko shakka na samu a cikin wannan littafin Allah maɗaukin sarki ya datar da wannan malamin. Kade ajada, tabbas ya yi ƙoƙari, wa afada, ya ba da fa'idoji masu yawa, wastawfa ma ya ta'allaku, kuma ya cika abun da yake ratayuwa bi fadl ashri, da falalolin wa'annan kwanukan 10 na watan Zulhijja, wa ma yandibu fiha min al'amal salihati, da abun da an kaso a yi ciki na ayyukan kirki. Bisa ga wannan yake ishara akan cewa ayyukan kirki a cikin wannan watan ababe ne da Allah maɗaukin sarki yake buƙata. Fanusul muslimina, bisa ga wannan muke ma 'yan uwa musulmi wasiyya bi qira'atiha, da karanta wannan littafin, wa nashriha, da watsa shi a cikin duniya, wal hirsu al amal biha, haka ma da yin kwaɗayi wurin aiki da abin da duke cikin wannan littafin, domin babu ko shakka yayi amfani da ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad da fahimtar salafun salih, malaman sunna, malaman kirki. Ya Allah ka ji kansu, kai musu rahama. Liyahsulu ala al-ajr al-kabir, saboda su samu lada mai girma, al-murattab ala al-amal as-salih fiha, wa'inda suke tare da ayyukan kirki a ciki. Wa nas'alullaha ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki, an yusliha ahwal muslimin, da ya gyara halullukan musulmi, wa yuwaffiquhum lima yuhibbuhu wa yardahu, kuma ya datar da su ga abunda yake so kuma yake da shi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya tsira ga annabin Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Fadl ayyamil ashr, falalau wa'innan kwanukan guda 10, wato wa'innan kwanukan guda 10 na Dhulhijja waɗanda suka fara a yau ɗin nan, a jiya, wato suna da kima a cikin addinin musulunci. Babu ko shakka an samu ayoyin Alƙur'ani bisa ga tafsirin malaman sunna, ayoyi da ke bayani akan wannan watan, falal da ke cikin wa'annan kwanukan. Bisa ga wannan, babu ko shakka dan uwa musulmi ya kamata ka dage ƙwarin gaske wurin bauta wa Allah maɗaukin sarki a cikin wa'annan wata kwanukan, saboda ka samu rahamar Allah maɗaukin sarki.
Mala yake cewa alhamdulillahi alladhi manna ala ibadihi bi mawasimil khairat. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya baiwa ga bayinsa bi mawasimil khairat, da hanyoyi na aikata alkhairi. Babu ko shakka a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai ayyukan alkhairi masu yawa da ya kamata dukkanin musulmi ya dinga aikatawa. Lima? Saboda ya samu dacewa da rahamar Allah maɗaukin sarki da yadda Allah, ya samu shiga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki zai gafarta muku kurakuransu. Akwai ayyukan alkhairi masu yawa a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Liyaghfira lahum adh-dhunub, saboda Allah ya gafarta musu zunubansu. Wannan ke ishara shi ma akwai ayyukan da idan mutum yana aikata su, babu ko shakka Allah yana kankane mishi zunuban shi. Wannan sun samu a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yajzulu lahum hibat, haka ma Allah ya ƙara musu kyaututtuka masu yawa, ya ba su kyauta ta ilimi, ta falala, ta zurriya, haka ma da samun kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu, ina gode ma Allah wanda tsarki tabbatar masa, ina ƙara gode masa. Waffaqa man sha'a min ibadihi lightinamiha, Allah maɗaukin sarki yana datar da wanda ya so cikin bayinsa da ribantuwa da wa'annan kwanukan guda 10. Fa'ada'ahu wattaqahu, sai ko wannan bawan ya dinga ma Allah da'a kuma ya ji tsoron Allah. Allah ka samu na cikin su, domin babu ko shakka samun bauta wa Allah wannan sai da dacin Allah. Ka samu attaqwa wannan ba ka samun ta, babu ko shakka sai da dacewar Allah madaukin sarki. Haka ma da'a ga Allah shi ma wannan dole sai Allah ya datar da kai subhanahu wa ta'ala. Wa khadala man sha'a, ya wato yarbe wanda ya so, fa adaa amrahu wa asahu, sai shi wannan mutumin ya tozarta umarnin Allah, haka ma ya dinga sa'a ma Allah. Ishara akan cewa shi al-ma'asiya wa ida'atu amrillahi subhanahu wa ta'ala yana cikin ayyukan da ke sa mutum ya samu mummunan masauki a wurin Allah yawmal qiyamati. Da zo ka kasance cikin rayuwarka kana saba umarnin Allah, babu ko shakka kana cikin wa'inda Allah zai fushi da su. Haka ma duk wanda Allah fushi da shi zai shiga cikin hayatan banka, ma'ishatan danka, rayuwa ta kunci ko babu ko shakka zai samu wannan a cikin rayuwar shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina mai shaddada cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah wahdahu la sharika la, shi kadai shike bashi da abokin tarayya. Akmala lana din, wanda ya cika muna addini. Ishara akan cewa addini ya cika tun lokacin Annabi Muhammad. Ya'ani anna dina la yahtaju ila zatin wala nuqsan, addini baya buƙatar ƙari, baya buƙatar rage. Lima? Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala qad akmalahu منذ ahadin nabi, domin Allah ya riga da cika wannan addinin tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisan da ke cikin littafin sunna irin su Sahih Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Nasa'i da Ibn Majah, kutubu sita, haka ma littafin Muhammad Nasiruddin Albani da littafin Salafus Salih rahimahumullahu ta'ala. A ranar Arfa, ranar Juma'a, lokacin ne an ka cika wannan addinin, inda Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne na cika muku addinin ku, a yau ne na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yadda da addinin musulunci ya kasance gare ku shine addini. Wannan in ji Allah maɗaukin sarki, addini ya riga da ya cika. Duk wanda ya zo da wani abu cikin addinin Allah, labudda an yus'ala, ba makawa za a tambaye shi, ayyana wajen zalika min alkitabi am min sunna, cikin alqur'ani ko kuma cikin sunnar Annabi Muhammad. Na anna Allah qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Al-yawm ya'ni al-yawm yawmuna hadha la, lokacin Annabi Muhammad da ke nufi sallallahu alaihi wasallam. Wa atamma alaina ni'ima, haka ma ya cika mana ni'ima ta 'ya'ya, ta ilimi, ta rashin kwanciya hankali. Wa radiya lana al-islam dina, kuma yadda da addinin musulunci shine addini gare mu. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu dinan ghayrahu yawm al-qiyamati, Allah bai karɓa wani addini a kuma bayan addinin musulunci a ranar alƙiyama. Anna din al-islam huwa ni'matul azima, shine wato ni'ima mai girma da Allah madaukin sarki yayi ga musulmai, babu ku shakka. Wa ashhadu anna Muhammadan, kuma ina mai shaddada cewa hakika Muhammad abduhu, bawan sa ne, wa rasuluhu, kuma manzon sa ne, sallallahu alaihi wasallam, tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare sa, wa ala alihi wa sahbihi, da kuma bisa ga alayansa da sahabbansa, wa atba'ahu, da masu biyarsa, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Za mu dakata a nan kafin a yi sallah. Alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna cikin bayani a cikin falalar wa'annan kwanakin 10 da ke cikin wannan watan na Dhulhijja, inda muke karatu a cikin littafin Al-Ayyamul Fadila Ashr Dhulhijja, littafin Muhammad bin Ibrahim As-Sabr hafizahullahu ta'ala, inda yake bayani yake cewa: amma ba'd, fa inna min fadlillahi ta'ala wa ni'amahu al-jalila ala ibadihi an hayya lahu al-mawasim al-'azima wal ayyam al-fadila litakuna mughniman lit-ta'i'in wa maydanan lin-nafis al-mutanafisin. ومن أعظم هذه المواسم وأجلها ما شهد النبي صلى الله عليه وسلم بأنها أفضل أيام الدنيا على الإطلاق، ألا وهي أيام 10 ذي الحجة. Bayan wannan, fa inna min fadlillahi ta'ala, yana cikin falalar Allah maɗaukakin sarki, wa ni'amahul jalila, da ni'imominsa masu girma, ala ibadihi, bisa ga bayinsa, an hayya alahumul mawasim al'azima, ta Allah maɗaukin sarki ya musu tattalin wasu hanyoyi masu girma, wal ayyamul fadila, da wasu yinnai masu daraja a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishara akan cewa waɗannan kwanukan babu ko shakka suna da daraja a cikin addinin musulunci. Bisa ga wannan, samun ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad ke ishara akan fallar wa'annan kwanukan. Ba don koyin ba, litakuna mughniman lida'i'in, saboda su kasance wato abin ribantuwa ga masu da'a ga Allah madaukin sarki, wa maidanan litanafusul mutanafisin, kuma fage ne na tserereniya wurin aikata aikin alkhairi. Ya kasance masu son aikata aikin alkhairi su kasance suna ƙoƙarin yin shi a cikin wannan watan. Ana karɓa addu'a a cikin shi, ana yanta bayi daga wuta, ana gafarta zunubai. Babu ko shakka Allah yana ɗaukar su ya ba su ilimi, ya ba su dukiya a cikin duk wa'annan kwanukan. Wa min a'zami hadhihi almawasim, yana daga cikin mafi girman wa'annan hanyoyi, wa ajalliha, mafi girman su, mafi darajar su, ma shahidan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shaidar da an ka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bi annaha afdalu ayyamid dunya ala itlaq, cewa wannan babu ko shakka wa'innan kwanukan guda 10 na wannan watan na Dhulhijja su ne mafi girman kwanaki, su ne mafi darajar kwanaki na duniya ga baki ɗaya. Wato duk duniya ba wani yini da kai daraja a cikin wa'annan yini da muke cikin su na wannan watan na Dhulhijja. Ala wahiya ayyamu Dhulhijja, su ne kwanukan da ke cikin wannan watan na Dhulhijja, kwanaki 10 har zuwa daren sallah, har a ce ranar sallah. Babu ko shakka an samu ayoyin Alqur'ani da ke bayani akan fallar wa'annan kwanukan, kamar da salafun salih rahimahumullahu ta'ala. Lidha ja'a dhikru hadhihi al-ayyam al-fadila fi kitabillahi azza wa jalla bi tafsir salafin salih rahimahumullahu ta'ala. An samu salafun salih, magabatan kirki cikin sabban Annabi Muhammad, haka ma da cikin tabi'ai da tabi'in tabi'ai, suna bayani akan girman darajar wa'annan kwanukan guda 10 da ke cikin wannan watan na Dhulhijja. Wannan kuma tafsiri na malaman sunna, Allah ji kansu musu rahama. Misali, a cikin Suratul Baqara aya ta 20 ta 203, Allah yake cewa: wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a cikin wasu kwanuka ƙididdigu. Ma'dudat, ƙididdigu, adda iddu shine mai ma'dudat, kwanuka ƙididdigu. Haka ma a cikin Suratul Hajji, inda Allah yake cewa: liyadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, dan su ambaci sunan Allah a cikin wasu kwanuka sanannu bisa ga abun da Allah ya azurta su da shi na wato dabbobi na ni'ima. Wannan kuma an samu salafus salih inda suke bayani, misali a cikin littafi da ake ce Ma'ashir Dhul-Hijja Fadailuhu, littafi na Tabarani a shafi na 38. Haka ma Ad-Durrul Manthur, littafi na Suyudi, mujallal na 6, shafin 38, yake cewa Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri cikin tabi'ai, Allah ya ji kanshi musu rahama, yake cewa al-ayyamul ma'lumat, kwanuka sanannu ɗin nan, 10 Dhul-Hijja, su ne wato kwanaki 10 na watan Dhul-Hijja. Wal ma'dudat, yani ayyamul ma'dudat, su kuma ayyamut tashriq, su ne kwanakin sallah, wa'innan kwanukan da sallah. Haka ma an ka samu Sa'id bin Jubair cikin tabi'ai, haka ma da su Qatada ibn Di'amah as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, suke tafsirin ayoyin da ke cikin Alqur'ani, misali a cikin Suratul Fajr: wal fajr wa layalin ashr, Wato Allah yana rantsuwa da alfijiri, shine safiya kenan. Bisa ga abin da ke cikin wannan, an samu hadisi daga Annabi Muhammad da ke nuni akan darajar safiya a sunnar Annabi Muhammad. Misali, hadisi na cikin Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, yana cikin Sahih Sunan Nasa'i. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisin Abi Huraira da Jundub dan Junada, Allah shi kara masa yadda. Annabi Muhammad yake cewa: man salla subha fi jama'a, duk wanda ya sallar asubahi a cikin jam'i, fa huwa fi dhimmatillahi, wannan yana cikin alƙawarin Allah, yana cikin amanan Allah. Kai sallah a cikin asubahi a cikin jam'i, wannan kana cikin amanar Allah madaukin sarki. Lida alayka ya Abdullahi muslim la tafrid fi shahadati ani salatul fajr fil jama'a. Kada ka yadda ka kasa samun sallar asubahi a cikin jam'i, domin rashin wannan, rashin samun sallar asubahi a cikin jam'i, wato rasa falala ce mai girma a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So bisa ga wannan suke bayani kan cewa hatta da layali ashr innan ana nufin su ne mai ashr dhul hijja, kwanaki guda 10, kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja, in ji malaman sunna, Allah ji kansu musu rahama. An Ibn Abbas, hadisi ya zo daga sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. Anin nabi, daga Annabi Muhammad, qala, ya ce: ma min ayyamin am ba min ayyamin, babu wasu kwanaki, al'amalu salih, aiki na kirki, a fiha, cikinsu, ahabbu ila Allah, shi an mafi soyuwa ga Allah, min hadhihi al-ayyam, fiye da wa'annan kwanukan. Ba ana nufin cewa ba wai wa'annan kwanukan kaɗai ne Allah ke son ayyuka na alkhairi, la, ana son su a cikin kowane yini, a cikin kowane dare, a cikin kowane wata. Sai dai cikin wa'annan kwanukan da muke cikin su na wannan sallah ta layya, kwanukan Dhulhijja ɗin nan, su ne ayyukan kwanakin da Allah ya fi son a yi aikin alkhairi a cikin su, ya'ani ayyamul ashr. Annabi Muhammad yana nufin su ne kwanuka guda 10 na farkon watan Dhulhijja. Qalu, sai sahabbai suka ce, radiyallahu anhum, ya Rasulullah, ya manzon Allah, walal jihadu, ko da jihadi, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, bai fi wa'annan kwanukan guda 10 ba aiki a cikin su ba? Qala, sai ce, walal jihadu fi sabilillah, kai ko da yin jihadi a cikin hanyar Allah bai kai daraja aiki yin aiki na alkhairi ba a cikin wa'annan kwanukan guda 10. Sunar Annabi Muhammad ya ce, yake cewa, illa rajulun, sai face mutumin da yake kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita da dukiyarsa, haka ma da ransa, falam yarji min dhalika yani bi shay'in, bai dawo da komai ba. Ya je wurin aikata aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanukan, ya je wurin jihadi, har idan bai dawo da ran shi ba, haka ma duke shi ba dawo da ta, ma'ana mai yayi shahada kenan ko an kashe shi. So shi kadai ne za a ce wato aikin shi ya fi alkhairi fiye da wa'annan ayyukan, domin akwai daraja mai girma a sunar Annabi Muhammad ga ash-shuhada, waɗanda suka yi shahada wurin yaƙi. Allah ka azurta mu da mutuwa ta shahada, domin babu ko shakka falala ce mai girma. Littafin da ake cima Fadl Jihad wal Mujahidin, littafi na Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, yake cewa akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisin al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a cikin Sahih fi da wannan hadisin, wa Ahmad a cikin Musnad, wa Abu Dawud a cikin Sunan, wal lafzu lahu, wannan lafazin na al-Imam Abu Dawud ne rahimahullahu ta'ala, wa Tirmidhi shi ma a cikin Sunan Tirmidhi, wa Ibn Majah a cikin Sunan Ibn Majah. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakka wannan hadisin hadisi ne da zo da daraja mai girma. Sahabban Annabi Muhammad su rawaito shi, yana cikin littafan sunna masu yawa. Misali, akwai riwaya da ke cikin littafin al-Imam Tayalisi rahimahullahu ta'ala, wato Musnad na al-Imam Tayalisi. A wannan hadisin babu ko shakka al-Imam Darimi ya rawaito shi shi ma a mujallal na 2 shafi na 25, haka ma a cikin Sunan Abi Dawuda hadisi na 2438, yana cikin Sunan Tirmidhi mujallal farko shafi na 145, haka ma yana cikin Sunan Ibn Majah hadisi na 1727, yana cikin littafin al-Imam Tahawi Sharh Mushkil al-Athar mujallal na 4 shafi 114, al-Imam Tayalisi a cikin Musnad hadisi na 2631, da Ahmad a cikin Musnad mujallal na farko shafin 346, da Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, al-Imam al-Mukhallis a cikin Fawaid al-Muntaqat mujallal na 11 shafi na 239 zuwa shafin 240, al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman mujallal na 4 shafin 284. Haka ma lafsin da ke cikin Bukhari, Annabi yake cewa mal amal fi ayyamin, wato aiki bai kasance bana da falala a cikin wasu kwanuka, afdalu minha fi hadhihi, wanda fi falala fiye da wa'annan kwanukan na Dhulhijja, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sahabbai suka ce, walal jihad, ko da jihadi? Qala, sai ce, walal jihadu, Ko da jihadi bai kai daraja mai girma ba, bai fi aikin alkhairi a cikin wa'annan kwanukan ba, illa rajulun, sai fa mutumin da yake kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji' bi shay'in, sai mutumin da ya fita yana ba da ran shi da dukiyar shi wurin wato taimaka ma addinin Allah, wurin tsaye da kalmar Allah madaukin sarki, kalimatu la ilaha illallah. A cikin lafazin Imam Dailami yake cewa ma min amalin azka inda Allah azza wa jalla, babu wani aiki da fi tsarkaka a wurin Allah mai girma ɗaukaka, wala a'zamu ko fi girma, wato wala a'zamu ajran min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha, ko kuma wani aiki da fi girma da lada da alkhairi wanda fi daraja cikin wa'annan kwanukan 10 na watan sallah kenan. Wa'annan kwanukan 10 na watan sallah, babu ko shakka aikin alkhairi a cikin su yana daraja a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa qala ad-Dailami rahimahullah, yake cewa wa kana Sa'idun Jubair, Sa'id dan Jubair cikin salafus salih min at-tabi'in rahimahullah, yake cewa wato idza dakhala ayyamul ashri, idan kwanuka 10 suka shigo watan Dhulhijja, ijtahada ijtihadan shadida, wato zai ƙara damtse wurin aikata alkhairi, zai ƙara ƙoƙari ƙoƙari mai tsanani wurin aikata alkhairi, hatta ma yukadu yaqdir alaihi, har sai da kasance wato ana tamanin shi wannan watan dukkanin cikin wa'annan wannan malamin cikin wa'annan kwanukan gabaki ɗaya aikin alkhairi yake, bi qiyamil layl wa tilawatil qur'an wa salatu ala nabi wa dhikrillahi subhanahu wa ta'ala was sadaqa wa sa'ir fi'l khairat. Fa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqna bit ta'ati. Muna roƙon Allah ba mu iko aikata alkhairi a cikin wa'annan wato kwanukan. Akwai lafazi da ke cikin littafin Muslim yake cewa ma min ayyamin, babu wasu kwanuka a'zamu inda Allah, waɗanda suke sun kafi girma a wurin Allah, wala ahabbu ilaihi, ko suka fi soyuwa ga Allah, wato aiki fi soyuwa ga wurin Allah, fihinna a cikin su min ayyamul ashr, fi da wa'annan kwanukan guda 10. Fakabbiru fihinna fa akthiru fihinna min at-tasbih wat-tahmid wat-takbir wat-tahlil. Ku yawaita tasbihi ga Allah, ku yawaita tahmidi ga Allah, ku yawaita takbiri ga Allah, ku yawaita cewa la ilaha illallah in ji Annabi Muhammad. Wato subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, a cikin wa'annan kwanukan suna daraja a sunnar Annabi Muhammad. Wannan kuma yana cikin tafiyar Imam Tabarani, wato Mu'jamul Kabir. So wannan malami ke kawo wannan hadisan su ne sun ka inganta daga Annabi Muhammad. Malai yake cewa haqqan, tabbas gaskiya ne wannan, innaha ayyamun mubaraka, wa'annan kwanuka ne masu albarka, babu ko shakka. Domin a ce kwanukan da aikin alkhairi a cikin su yana daraja sunar Annabi Muhammad, kwanuka ne masu albarka. Aqsama Allahu jalla wa ala, Allah mai gima ɗauka yayi rantsuwa, wal iqsam bi shay'i dalilun ala ahammiyatihi wa jalalati qadrihi. Rantsuwa ko da wani abu cikin ayyukan addinin musulunci, ko wani aya cikin alqur'ani, ko kuma wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wasu ayyuka, ko wasu ayoyi na ayoyin Allah, rantsuwa gare su wannan yana nuni akan girman su da himmar darajar su, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wal fajri wa layalin ashr, ina rantsuwa da alfijiri, ina rantsuwa da alfijiri, haka ma wa layalin ashr, da kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas cikin sahabban Annabi Muhammad radiyallahu anhu ma, Allah shi kara masa yadda, ya ce wa ghayru wahidin min as-salaf, da wani mutum ɗaya cikin mutanen salaf, su ne sabban Annabi Muhammad, wal khalaf, haka ma da 'yan baya, innaha ashr dhul-hijja, su ne kwanaki 10 na watan Dhul-Hijja. Qala Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir cikin tafsirul Qur'an al-Azim yake cewa wa huwa sahih, wannan zance shine mafi inganci. والنبي صلى الله عليه وسلم النبي محمد كو إنما حث فيها على العمل الصالح لفضلها وعظيم نفعها. أبن سني كدي يا كدي تسواني da aikata alkhairi a cikin wa'annan kwanukan, lifadliha, saboda fallarsu, wa azimi naf'iha, haka ma da girman amfanin su, wa li sharafi zamani bin nisbati ila ahli al-amsar, saboda kuma wato daukakar zamani, darajar zamani, bin nisbati idan aka jingina li ahli al-ansar, ga mutanen da ke cikin birane, wa sharaful makan, haka ma daukakar wuri aidan kuma. Wa hadha khassun bi hajjaj baitillahi al-haram, wannan kuma ya keɓanta ne kadai da wa'inda ke ziyarar ɗakin Allah mai alfarma, wato wa'inda suka je wurin aikin haji. Mun san aikin haji na daraja sunnar Annabi Muhammad. An samu hadisai sahihai da ke cikin Bukhari da Muslim, sauran tafan sunna, Annabi yake cewa man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya aikin haji bai fasikanci ba, bai tara da iyalin shi ba, bai yi zina ba, bai giba ba, bai annamanci ba, duk wani aiki na muni bai yi shi ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, inji Annabi Muhammad. Hadisin ya inganta na cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, littafin suna masu yawa. Akwai littafin da ake ce ma Al-Hajj wal Umra fi Dawl Kitab Sunna, littafi na Dr. Sa'id bin Ali bin Hafin Al-Qahtani, Allah jikan shi mashi rahama. So aikin hajji a ciki wato yana da daraja a sunar Annabi Muhammad. So ina ga mu fa da ma ba mu je aikin hajji ba, akwai ayyukan da idan ka yi su a sunar Annabi Muhammad za a baka kwatankwacin ladan aikin hajji, in ji Annabi Muhammad. Misali, hadisi ta cikin Silsilatu Sahiha, littafi na Muhammad Nasir Albani, hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa duk wanda aka yi sallar asubahi ya zauna a cikin masallaci yana ambaton Allah, ma'ana yi azkaru ba'da salawat, ba'da salatul mafruda wanda ake a bayan sallar farilla, haka ma yi na azkarus sabahi, yadda ya karatun Alqur'ani har rana ta ɓullo, ya tashi ya rako ina fila biyu na sallar walha, za a rubuta mishi aikin hajji ta matun ta matun ta ma, in ji Annabi Muhammad, cikakku. Ashe wannan aiki ne mai daraja sunar Annabi Muhammad. Allah ka amsan ma waɗanda suka je aikin hajji aikin hajjin su. Wala anna fiha yawm Arafa, kuma yana cikin darajar wa'annan kwanukan cewa akwai yawm Arafa, yinin Arafa, wa yawmun nahari, haka ma da ranar suka, wato ranar layya. Yana cikin darajar wannan kwanukan. Azumi a ranar Arafa yana daraja a sunar Annabi Muhammad. Yana cikin lokacin da shaiɗan ke jin baƙin ciki, Allah ke sa mishi baƙin ciki, ya sa mishi damuwa, ya sa mishi zama a cikin halin da bai son shi shaiɗan, domin innahu kana aduwwan mubin, kama qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, ko wato maki ne mai girma mabayani gare mu. Allah shi kare mu da sharrin shi, la'anatullahi alaihi. So a ranar Arfa Allah na bakanta mishi, ranar daren sallah kenan. Kada ka yadda ka samu sakaci da rashin yin azumi a yau Arfa, domin ya samu daraja a sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da shaɗan zai ce ma Allah, Allah, sai na hana bayan ka sun aikata aikin alkhairi. Allah ce la, baka iyawa, sai na sa sai aikin alkhairi a cikin shi. Ya ce sai na, ya ce baka iyawa, ya dinga jaye da Allah. Sai Allah ce mi duk gabaki ɗaya a ranar daren sallah ya gafarta ma dukkanin waɗanda suka yi azumi da waɗanda ke ta tsaye rana, wasu ke wato tsaye a Arfa a can wurin aikin hajji. Shi ɗaya koma kuka yake yi, bakin ciki yake ji. Annabi Muhammad yake cewa ba lokacin da shi ɗaya yake jin baƙin ciki a duk duniya irin ranar Arafa. Lima? Li'anna Allah ghafara li ibadihi. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, ka sa muna cikin waɗanda za a gafarta muku kurakuransu a ranar Arafa. Wa fiha wa yawmin nahari, haka ma da ranar layya. Ranar layya shi ma wato idin layya kenan ko babbar sallah kenan, lokaci ne shi ma da ke daraja ƙwarin gaske. Yake cewa ayyamun nahari, ayyamul adha, ayyamu aklin wa shurbin, rana ce ta mai ci da kuma mai sha, suna ayyamu tashrik, a dinga cin abinci, a sha abin sha, a je a yi ziyara, a gaida marasa lafiya, a dinga ƙoƙarin tahani'a, a dinga ƙoƙarin mai taimaka ma juna, a taimaki wanda ke ba su da marayu da talakawa, a taimake su, za a samu lada a wurin Allah maɗaukaki. Wa fiha al-udhiyya wal hajj, haka ma cikin wa'annan kwanukan guda 10 akwai layya, haka ma akwai aikin hajji. Layya babu ko shakka ta samu hadisai daga Annabi Muhammad. Qala al-Hafiz fi Fath al-Bari, al-Imam al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, a cikin Fath al-Bari Sharh al-Bukhari yake cewa wallazi yadhharu anna sababa fi imtiyaz 10 dhul hijja limakan ijtima'i ummahat al-ibadat, yani ibadati fi, yana cikin abun da yake bayyanuwa anna sababa, cewa sababi fi imtiyaz 10 dhul hijja, wurin bambance kwanuka guda 10 na watan dhul hijja, limakani ijtima'i ummahatil ibadati fi, saboda taruwar iyayen bauta a ciki, su ne me? Aikin hajji ko haka ma azumin ranar Arafa, haka ma layya ko da sauran ayyukan alkhairi a ciki. Yana cikin abun da yasa an ka fifita wa'annan kwanukan guda 10 a sunnar Annabi Muhammad. Wa hiya salatu, su ne yin sallah, wa siyamu, da azumi, wa sadaqati, da sadaqa, wal hajji, da kuma aikin hajji. Wala yata'ati dhalika fi ghairihi, ba a samun ko aikin hajji ya zo, azumi ya zo, sallah ta zo, haka ma layya ta zo, da sauran ayyukan alkhairi, ba a samun su a cikin konota illa cikin mai ashr dhul hijja, in ja al-Imam al-Hafiz rahimahullahu ta'ala. Wasu ila Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, an tambayi Shaykhul Islam, Allah ya ji kanshi mashi rahama, Abil Abbas Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya ji kanshi mashi rahama, an tambaye shi an ashr dhul hijja, daga wa'annan kwanukan na dhul hijja, ya ce wala ashirin awakhir min Ramadan, da kuma kwanaki 10 na watan Ramadan, kwanukan nan 10 na ƙarshen Ramadan, ayyuhuma afdal, cikinsu wanne ne farala a sunar Annabi Muhammad? Shin wai kwanuka guda 10 na farkon Zulhijja ko kuma kwanuka 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanne ne fi daraja a sunar Annabi Muhammad?
Fa ajaba, sai ba da amsa ke cewa ayyamu ashr dhul-hijja, kwanuka 10 na farkon watan dhul-hijja, afdalu min ayyamil ashr fi Ramadan, sun fi daraja, sun fi ɗaukaka, sun fi muhimmanci fiye da kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Wa layali al-ashr al-awakhir, kwanaki 10 na ƙarshe min Ramadan, na Ramadan, afdalu min layali ashr dhul-hijja, sun fi daraja, sun fi fifiko, sun fi falala da gai 10 na dhul-hijja. Allah ka sa mun gane. Wato yinnai guda 10 na watan dhul-hijja sun fi daraja fiye da kwanaki guda, to dare guda 10 na cikin watan Ramadan na ƙarshen su. Su kuma wa'annan kwanakin 10 na ƙarshen watan Ramadan sun fi daraja fiye da wa'annan na cikin watan Dhulhijja. Allah ka sa mun gane. In Sheikhul Islam lidha, bisa ga wannan, la garam la garwa wala jarama an yahrsu salaf salih ala ghtinamiha, babu kwankwanto, babu kuma kawa, salafun salih suna kwaɗayi ƙwaran gaske ala ghtinamiha, akan wato ribantuwa da wa'annan kwanukan guda 10, wal amal fiha, da yin aiki a cikin su. Faqad kana Sa'id bin Jubair, Sa'id dan Jubair, Allah shi kara masa yadda, wa rahimahullah, wa huwa alladhi rawa hadith Ibn Abbas as-sabiq, shine wanda ya rawaito hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya gabata, yake cewa idza dakhalat al-ashr, idan kwanaki 10 suka shiga, ijtihada ijtihadan, zai ƙara ƙoƙari, wani irin ƙoƙarin da bai saba ba a cikin sauran kwanuka. Idan ka san idan Ramadan ya shigo kana ƙoƙarin aiki alkhairi a cikin shi ko, so wa'annan kwanukan su ma ka dage bi tilawatul Qur'an wa siyam, da yin azumi, karatun alqur'ani, amrul ma'ruf wa nahy anil munkar wa nasihatul ghayr wa ta'awun 'alal birri wat taqwa, da ziyara, da gaida marasa lafiya, ka dage ka dinga yi sadaka. Duk yana cikin abunda wannan malamin, Allah jikan shi musulama, yake yi, hatta ma ya kadu ya qaddir alaihi, har sai ya kai da ana tamanin bai iya aikata alkhairi a cikin sauran kwanukan. Shine ake nufi da wannan. Rawahu Darimi a cikin Musnad nashi bi sanadin hasan, da isnadi wato mai kyau, kyakkyawa. Akhi muslim, ya kai dan uwana musulmi, inna idraka ashr dhul-hijjati ni'matun azima min ni'amillahi ta'ala ala 'abd. Wato cimma wa'annan kwanukan guda 10 na farkon watan Dhul-Hijja ni'ima ce mai girma min ni'amillahi ta'ala, daga cikin ni'imomin Allah mulki, ala 'abd, akan bawa. Yuqaddiruha hatta qaddaraha as-salihun al-mushmirun, ana kaddarta aikin alkhairi a cikin su kamar yadda salafun salih, mutanen kirki as-salihin, su ƙoƙarin mi mushammiruna, suna ƙoƙarin mi zagi damtse wurin bauta ma Allah. Shine at-tashmir, zagi damtse wurin bauta ma Allah. Wa inna wajibal muslim, abin da an wajibi ga musulmi, istish'ari hadhihi ni'ma, bayanar da wannan ni'ima, ƙoƙarin samunta, waqtina muhadul fursa, da ƙoƙarin ribantuwa da wannan dama, domin dama ce idan ta wuce baka da ta, baka sani ba Allah zai saka samu ka kai daren sallah ko ba za ka kai ba ko. So bisa ga wannan, ƙoƙarin mu wurin aikata alkhairi cikin wa'annan kwanukan. Wa dhalika, wannan kadai ya kasance ne bi an ya khussa hadhihi al-ashra bi mazidi inayatin, ya keɓance wa'annan kwanukan guda 10 da ƙarin mai da hankali, wa an yujahida nafsahu bi ta'a, ƙoƙarin wato ijtihadin kanshi, ya ran shi da zuciyar shi wurin bauta ma Allah maɗaukaki. Domin akwai hadisi daga Annabi Muhammad yake cewa afdalul jihadi an yujahida rajul nafsahu wa hawahu. Mafi falalar jihadi, jihad ne fi falala, shine mutum karmi ya kas zuciyarsa da son zuciyarsa, ya karin ya kashi wurin bauta ma Allah maɗaukaki, domin ranka baya su, amma ka dage ƙwarin gaske wurin. Mun san akwai hadisi daga Annabi Muhammad, hadisin Abi Hurairah, Allah shi masa, da yake cewa hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarihi. An kewaye wuta wato da abubuwan sha'awa, haka ma an kewaye aljanna da abubuwan ki. Ranka baya buƙata, amma sai dai ƙoƙarin mai aikata yake alkhairi cikin wa'annan kwanukan. Allah shi ba mu iko aikatawa. Wa'annan hadisan sun inganta daga Annabi Muhammad. Yake cewa qala Abu Uthman al-Hindi, wani malami cikin salafus salih, Abu Uthman al-Hindi rahimahullahu ta'ala, an-Nahdi afwan, rahimahullahu ta'ala, an salaf cikin magabata, yake cewa kanu yu'azzimuna thalatha ashirat. Salafus salih, sahabban Annabi Muhammad, kai hadda Annabi Muhammad karan kashi, da tabi'ai, tabi'in tabi'ai, sun kasance suna girmar da thalatha ashirat, wato kwanaki 10 guda uku kenan ko, thalatha ashirat, 10 guda uku suna girma da su. Al-ashr al-akhir min Ramadan, kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, wal ashr al-awwal, da kwanaki 10 na farko min Dhul-Hijja, na wannan watan da muke cikin shi, wal ashr al-awwal min al-Muharram, haka ma da kwanaki 10 na farkon watan Muharram.
Wa inna min fadlillahi ala ibadihi, yana cikin fallar Allah ga bayan shi, kathratu turuqil khairi, yawan hanyoyin alkhairi, wa tanawwu'i subul ta'at, haka ma nau'ukan hanyoyin da'a ga Allah muski, li yadumu nishatul muslim, saboda nishatul musulmi ya dawama, wa yabqa mulaziman li ta'ati rabbih wa ibadati, kuma ya dawama ya wanzu yana ƙoƙarin mai lazimta da'a ga ubangijin shi da bauta ma ubangijin shi subhanahu wa ta'ala. Lidha hunaka min al'amal al-masnuna fi ayyam al-ashr, akwai ayyuka da ke da falala wa'inda an ka sunnanta, wato sun samu asali ga Annabi Muhammad kenan, da za a dinga yi cikin wa'innan kwanukan guda 10 na Dhulhijja. Na farko as-siyam, azumi. Idan ka samu dan iko dan uwa musulmi, kada ka yadda idan ma tun a yau ɗin nan wasu alhamdulillah sun yi, ayi gobe, ayi jibi, har zuwa ranar daren sallah. Babu ko shakka ba hadisi da ɗaya daga Annabi Muhammad cewa yana azumta wa'innan kwanuka gabaki ɗinsu, bal salafu suke cewa me mustahabbun ne as-siyamu yani ayyamu tis'a min ashr dhul-hijja, azumi kwana 9 a cikin wannan watan Dhul-Hijja. Fa yusannu lil muslim, bisa ga wannan an sunanta musulmi an yasuma tis'a Dhul-Hijja, da ya azumin kwanakin nan 9 na watan Dhul-Hijja, li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam hatha 'ala al-amal salih fiha, domin Annabi Muhammad ya kwadaita suwa da a dinga aikin alkhairi a cikin su. Was-siyamu min afdal al-a'mal as-salihah, kuma azumi yana cikin mafi falalar ayyuka na kirki. Babu ko shakka azumi na cikin ayyukan da ke da daraja a sunar Annabi Muhammad. Yake cewa cikin hadisul qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani inji Allah, kuma ni nake bayar da ladashi. As-sawmu yani mushaqqatun 'ala nufus, abu ne da ke mai da ke da wahala ga rayuka, ba kowa ke iya ba. Bisa ga wannan Allah bai ce ga lada wanda ya azumi ba ko, sai dai idan kai mai aljanna ce kadai, kuma da abin da Allah ba maka shi sani. Wa qad warada ma yadullu ala siyamiha min hadith Hunayda bin Khalid an imra'atihi qalat, babu ko shakka an samu abun da ke nuni akan yin azumi cewa abu ne wanda an kaso a sunar Annabi Muhammad, daga hadisin Hunayda bin Khalid an imra'ati, daga matarsa, qalat ta ce haddathatni ba'du azwajin nabi, cikin sashen matan Annabi Muhammad ta bani labari, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yasuma Ashura wa tis'an min dhul-hijja, Annabi Muhammad ya kasance yana azuntar wato Ashura, shine cikin watan Muharram kenan ko, wato wata kwana na 10 kenan cikin shi kenan, wa tis'an min dhul-hijja, haka ma da kwanaki 9 cikin watan Dhul-Hijja, wa thalathatu ayyamin min kulli shahr, haka ma da kwanaki 3 cikin kowane wata. Rawahu Ahmad a cikin Musnad, Ahmad ta a cikin Musnad, wa Abu Dawud a cikin Sunan, wa Nasa'i a cikin Sunan, wa Sahih Al-Albani, Muhammad Nasir Albani ya inganta wannan a cikin sai Sunan Abi Dawud, sai Sunan Nasa'i da Sultafan Sunna. Wa kana Abdullahi ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya kasance radiyallahu anhuma, Allah shi kara musu yadda, ya sumuha, yana azumta waɗannan kwanukan guda 9. Wa kadhalika Mujahid, haka ma Mujahid bin Jabr dalibin Abdullahi Ibn Umar, Allah shi kara musu yadda, wa ghayruhu ma min al-ulama, haka ma don sun cikin malaman sunna. Wa aktharu ulama al-qawl bi siyamiha, mafi yawan malaman sun tafi akan cewa me wato azumi a cikin wa'annan kwanukan guda 9 wato babu ko shakka wato sunna ce daga cikin sunanin wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ma Annabi Muhammad karin kashi sallallahu alaihi wasallam. Walidha qala an-Nawawi rahimahullah, bisa ga wannan al-Imam an-Nawawi Allah jikin shi sallama yake cewa siyamuha mustahabbun istihbaban shadida, azunta waɗannan kwanukan guda 9 na watan Hijja wato abu ne wanda an kaso so mai tsanani. Ya kamata idan ka samu iko, ya kamata idan kin samu iko, wato ki dage wurin yin azumi a cikin waɗannan kwanukan. Wa amma mashahara inda al-awam, amma abin da shahara wurin mutane ga magarin mutane, min siyami thalathah dhul-hijja, da yin azumi kwana 3 a cikin watan Dhul-Hijja, ya'nuna bihal yawm as-sabi' wa ath-thamin wa at-tasi', suna nufin cewa wato yini na 7 da na 8 da na 9. Fa hadha at-taqsis la asla lahu, wannan keɓancewa cewa azumi kawai a cikin wato yini na 7 da na 8 da na 9, wannan la asla lahu, ba shi da asali a sunnar Annabi Muhammad, wala dalila alaihi, haka ma ba dalili gare shi da ke tsayo a cewa wai ya inganta a sunnar Annabi Muhammad ai wannan. So ya kamata mu dage azumi a cikin su, mu dage mu yi musamman a ranar Arafa. Kada ka yadda ranar Arafa ta wuce ka ba samu ka aika alkhairi a cikin shi ba. Da fatan Allah ka taimake mu da aikata aika alkhairi cikin wa'annan kwanukan gabaki ɗayan su. Na biyu kuma at-takbir wa tahlil, yin kabbara wato da kuma yin tahlil, shine kiran Allahu akbar da kuma la ilaha illallah a cikin wa'annan kwanukan. Ya jaharu bihi rijal, mazaje su dinga bayyana. Kana tafiya bisa ka dinga kiran Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, ka dinga yi kawai. Takbirat ne ka dinga yi, tahlilat ne ka dinga yi, wanda ke namiji dinga bayyana su, amma ba an ce ka bayyana su ba da za ku takura musu ko, wannan bai kamata ba ko. Annabi ya ce la darara wa la dirara ko, mun san da wannan.
Wal mar'atu, ita kuma ce, takhafadu bihi sautaha, ta wato sassauta da sautin ta wurin faɗin wato at-takbirat wa tahlilat cikin mai a gida kila. Muna fahimta ko? Wurin aiki ne, Allah kina share share ne, wanki wanki ne, wani aiki ne, girki ne, ki dinga su Allahu akbar, su la ilaha illallah, ki dinga yi a cikin wa'annan kwanukan da ake cikin su. Fa an Ibn Umar, hadisi ya tabbata daga sahabin Annabi Muhammad Abdullahi dan Umar, yake cewa anin nabi, daga Annabi Muhammad, qala, ya ce: ma min ayyami a'zamu inda Allah, babu wasu kwanuka da an mafi girma a wurin Allah, wala habbu ilaihi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuma ko aiki fi soyayya ga Allah a cikin su fe da wa'annan kwanukan guda 10. Fa akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, ku yawa ta kira la ilaha illallah da kuma Allahu akbar da alhamdulillah. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin littafin al-Imam Ahmad bin Hanbali, Musnad, da Mu'jam al-Kabir, littafin Imam Tabarani wa Abu Awana a cikin Musnad nashi. Wa huwa hasan, hadisi ne mai kyau, bi majmu'i turuqihi wa shawahidi, idan aka haɗa hanyoyin shi haka ma da shawahid nashi, ya inganta daga Annabi Muhammad. Qala al-Bukhari, al-Imam Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, mai Sahih al-Bukhari rahimahullah, yace: wa kana Umaru, Umar ya kasance, yukabbiru fi qubbatihi biminan, yana yin kabbara a cikin hemashi a lokacin da yake can Mina wurin aikin hajji, yana yin kabbara shi Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa yasma'uhu ahlul masjidi, mutanen da ke cikin masallaci za su ji wa'annan kabbaran da Abdullahi bin Umar yake yi. Fa yukabbiruna, sai su dinga yin kabbara. Wa yukabbiru ahlul aswaq, mutanen da ke cikin kasuwa, ƴan kasuwa su ma za su dinga yin kabbara. Hatta tartaju Minan takbiran, har sai Mina ta ɗaukake da kabbara, sai ta cika da kabbara ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, a dinga ta yi kawai cikin me wa'annan kwanukan. Wa kana Ibn Umar, dan Umar ya kasance, yukabbiru bi Mina, yana yin kabbara a can Mina, tilkal ayyam, a cikin wa'annan kwanukan. Wa khalfus salawat, haka ma a bayan salloli na farilla yana yi. Wa ala firashi, yana yi akan cimfidarsa. Wa fi fusdadi, haka ma a cikin gidan shi, cikin filon shi yana zaune yana yi. Haka ma yana kwance yana ta Allahu akbar, yana ta la ilaha illallah, yana alhamdulillah, su subhanallah, duk yana yi. Wa majlisi, haka ma idan yana zaune yana dinga wa'annan kabbarorin kenan. Wa man shati wa man shahu, haka ma bisa ga hanyar tafiyar shi, tilkal ayyamu jami'aha, a cikin dukkanin wa'annan kwanukan. Kana bisa ka dinga ta Allahu akbar, kada kai daune jiya, kai don Allah kadai, domin duk aikin da zaka yi ka dage ka kasance ka yi shi mi a ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala, kana yi don Allah madauki saki. Wa qala, kuma yace: wa kana Ibn Umar, dan Umar ya kasance, wa Abu Huraira, da Abu Huraira radiyallahu anhuma, Allah shi kara musu yadda, yukhrijani ila suq, yukhrijani ila suq fi ayyamil ashr, suna tafiya a cikin kasuwa a cikin wa'annan kwanukan guda 10, yukabbirani, suna yin kabbara su bi dinan, wa yukabbiru nas bi takbirihima, haka ma mutane za su dinga kabbara a sanadiyar suna dinga kabbara. Kitabul Idain, a zo a cikin tafi ake cewa Kitabul Idain. Wa takbir nau'ani, wato kabbarbari innan kala biyu ne, na biyu ne, mutlaqan wa muqayyad. Akwai da suke wato mutlaq ne, wa'inda me wato ba qayyade ba kenan, zaka yi su a kowane lokaci. Wa muqayyad kuma akwai da aka mai qayyade cewa ga lokacin da ya kamata a dinga yin su. Yace bisa ga wannan, kafin mu je cikin wannan kabarbarin, yana da kai mu diba su aika na alkhairi kafin mu je gaba da ya kamata mu dinga yi a cikin wa'annan kwanukan. Mathalan, wato salatu duha yana da kyau a sunnar Annabi Muhammad, ta inganta mu dage wurin sallar walha a cikin wa'annan kwanukan guda 10. Ya ne za mu sai mai ko bari mu ci gaba. So wato yin kabbarbari a cikin wa'annan kwanukan yana wato afwan da yin sallar walha yana cikin abun da ya kamata a dinga yi cikin wa'annan kwanukan. Lokacin da shine ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 har zuwa 12, ta inganta sunar Annabi Muhammad. An samu sabon manzon Allah masu sun karanto hadisai kan sallar walha, ta inganta babu ko shakka. Daga cikin su hadisin mutawatiri ne, hadisin sallar walha babu ko shakka hadisin ne mutawatir daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An samu cikin sabon manzon Allah masu yawa irin su Sayyidina Umar dan Khattab da Ali bin Abi Talib da Ummul Mu'minin Aisha, haka ma da Anas dan Malik da Abdullah bin Abbas da Abdullah bin Umar da Abdullah bin Amr bin As, haka ma da Abdullah bin Abi Aufa da Abdullah bin Burdin da Abu Musa al-Bahili da Abu Musa al-Ash'ari, haka ma da Abu Murrat al-Ta'ifi, haka ma da Jabir bin Abdullah da Buraida da Hudhaifa al-Yamani, haka ma da Zaid bin Arqam da Uqbah bin Amir, An-Nawas bin Sam'an da Mu'adh bin Jabal da Anas da Mu'adh bin Anas al-Juhani da Nu'aym bin Hammad da Abdullah bin Abdullah bin Abd Sulami, haka ma da sauran sabban Annabi Muhammad irin su Al-Hasan bin Ali jikan Annabi Muhammad, Cewa wato sallar walaha hadisanta sun kai haddi na tawaturi kenan, wato sun fi gaba kareta. Wato yin sallar walaha yake cewa salatul duha salatul awwabina, sallar walaha sallah ce ta masu koma zuwa ga Allah. Har idan mutum dage dan ta ko da yaushe zai samu daraja mai girma a wurin Allah mai bisa ga wannan bai kamata mu samu sakaci wurin aikata wannan sallar ba. Ya Allah ka ba mu iya aikatawa daga raka'a 2, 4 har 6 har 8 ƙarshen ta kenan. Idan kai wannan babu shakka zaka samu dada a wurin Allah. Suke to mu dage cikin wa'annan kwanukan mu dinga yin su. Haka ma salatu tasbih ita ma ta inganta sunnar Annabi Muhammad. Salatu tasbih an samu cikin sabon sallan da dama sun karanto wannan hadisi na salatu tasbih a wannan da ake ce ma at-tanqihu lima jaa fi salatu tasbih, ga ishara akan suke cewa mi hadisan salatu tasbih da'ifai ne, la sun inganta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin hadisin na Abbas baffan Annabi Muhammad, annabi yake ce mishi ya Abbas ya amma ala amnahika ala wadika ashra khisalan idza anta fa'altahu غفر الله لك ذنبك أوله وآخره قديمه وحديثه خطأه وعمده سره وعلانيته 10 خصال. Kana so in baka labari da aikin da idan ka yi shi wato za a ganka ne maka zunubanka na farko da na ƙarshe, ƙananan da manya, na ɓoye da na bayyane, waɗanda ka yi da gangan haka ma da wanda ka yi da mantuwa, su ne ayyuka wato abubuwa ne guda, ɗabi'a ce guda 10. Wato shine salatu tasbih. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. A yana cikin littafan suna masu ya misali a cikin sunan Ibn Majah, sunan Nasa'i, Sahih Nasir Albani, Sahih Jami'i, haka masu sunan Sahiha da littafan suna masu ya chami. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Ya siffa yake shine zaka yi arwalla raka'a ce guda 4, bayan ka yi Fatiha ka yi kuma sura, kafin ka yi ruku'i zaka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Zaka yi wannan so 15 kafin ka yi ruku'i kenan ko. Idan ka yi ruku'i a cikin ruku'i zaka kuma mai guda 10. Idan ka ɗauko daga ruku'i kafin ka je cikin sujuda a tsaye za ka yi 10, a cikin sujuda za ka yi 10, haka ma a cikin ka ɗauko daga sujuda zaman da ake tsakani za ka yi guda 10, ka sake sujuda ka yi guda 10, a wurin jasadul istiraha za ka yi 10, ka miƙe sai ka ci gaba da sujuda baki ɗaya wannan haka ka guda 4. Idan kai wannan za ka samu wannan darajar inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Haka ma da qatal Qur'ani shi ma a cikin wannan yana cikin alkhairi a cikin shi ma. Musa akwai hadisi cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, sai Ibn Hibban, sai Marar Zam'an, As-Sahih na Muhammad Sulbani, haka ma cikin Mujma' Zawaid, littafin na Haythami, annabi yake cewa wato man qara harfan min kitabillahi azza wa jalla, duk wanda kan tarafi da cikin littafin Allah mai girma ɗaukaka, wato za a rubuta mashi lada 10 kenan ko. Yake cewa la aqulu alif lamin harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun kenan ko. Alifun harfi ne, lamun harfi ne, mimun harfi ne. So idan kai ɗaya daga cikin sa baka dinga baka lada 10 10 gare su gabaki ɗaya. Imagine a ce ka ganta alqur'ani cikin wannan. Idan ka san kana cikin Ramadan wa'annan kwanukan ka zagi dantse kwarin gaske wurin bautar Allah cikin su. Allah kuma mu iko aikatawa. Haka ma kuma mu yawanci mai sallama ga wa musulmi shi ma. Akwai hadisi na Abdullah bin Salam cikin sabban Annabi Muhammad wanda daga cikin Bukhari Muslim yake cewa ya ayyuhan nas afshu salam, ya ku mutane ku dinga sallama ko ku watsa sallama. Wata da yake cewa liman arafta wa liman lam ta'rif, ga wanda ka sani haka ma da wanda ka sani ka dinga sallama. Wa sallu bil layl, ku dinga sallah a cikin dare ko wan nasu niyam, yake cewa kai wasul arham, ku sadar da zumunta, ku dinga ziyara a cikin wannan kwanukan, ku dinga diman masu lafiya a cikin wannan kwanukan, ku yi sallah a cikin dare. Qiyamul layl cikin wannan kwanukan na daraja kwanin gaskiya sunan Annabi Muhammad. Sallah dare mu dage mu dinga yi, amma kada mu tsananta mu kawo nan mu. Iyatul marid gaira masu lafiya, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin su man ada maridan aw zara akhan lahu fillahi nadahu munazim tifta wa taba man shaka wa tabawata min aljannati manzilan. Duk wanda ya je neman masu lafiya wato dan Allah ko ziyarar dan uwansa, mu yi ta ziyara a cikin su ko sada zumunta cikin su. Wannan kai dan Allah, wani mai kida zai kira ka ce ka ji daɗin ka tafi ka ta ci riba, za a gina maka gida a cikin aljanna inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma al-musafa shi ma hada hannu da juna mu dinga yi, mu jaye da kiyayya cikin wa'annan kwanukan, kada mu dinga kiyayya juna a cikin su. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, mu ƙoƙari mu dinga neman gafara Allah musuke a cikin su. Akwai hadisin da ke cikin at-tamhid littafin Ibn Abdul Barri sal Jami'i, haka ma littafin sunna yake cewa matuƙa ka samu tun biyu suka hada juna, wato suka hada hannu da juna suka gaisa suka musafa, za a kankare musu zurban su inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan zuwa lokaci idan Allah ya kuma nare da fatan Allah kuma mu aikata alkhairi a cikin wa'annan kwanukan. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.